Kashe mutane da dama a rikicin ƙabilanci a jihar Kogi. Sabon rikici ya sake ɓarkewa tsakanin ƙabilar Itale da ta Ishi da ke ƙaramar hukumar Ibaji a jihar Kogi, inda ya yi sanadin mutuwar mutane da ba a tantance yawansu ba tare da lalata dukiyoyi na miliyoyin naira. Daily Trust ta ruwaito cewa rahotanni daga yankin a yau Alhamis sun ce wasu mahara ɗauke da makamai da ake zargin sun fito daga wata ƙabila abokiyar gaba sun kai hari ƙauyen Ishi da yammacin ranar Talata a wani hari da ake ganin na ramuwar gayya ne. A yayin harin, an ruwaito cewa mutane da dama sun rasa rayukansu sakamakon musayar wuta, yayin da gidaje, kayan abinci da aka adana da sauran dukiyoyi suka ƙone ƙurmus. Daily Trust ta ruwaito cewa ƙabilun biyu sun daɗe suna rikici kan filayen noma da kududdufan kamun kifi. Rikicin da aka ce ya ƙi ci ya ƙi cinyewa duk da ƙoƙarin sulhu da aka sha yi tsawon shekaru. Mazauna garin Ishi sun zargi mutanen Itale da shirya ɗaukar fansa tun bayan rikicin da ya ɓarke a watan Nuwamban 2025, wanda ya yi sanadin asarar rayuka da dukiyoyi. Kwamishinan 'yan sandan jihar Kogi, Naziru Kankarofi, ya tabbatar da faruwar lamarin, yana mai cewa ofishin 'yan sanda na Ibaji ya samu kiran gaggawa a ranar 6 ga Mayu, 2026, da misalin ƙarfe 7:04 na safe. 'Yan sanda sun tabbatar da mutuwar mutum biyu a rikicin, tare da bayyana cewa an gano wasu mutane da ake zargi da hannu a rikice-rikicen da suka daɗe suna faruwa tsakanin al'ummomin biyu. A wata sanarwa da jami'ar hulɗa da jama'a ta rundunar, Saliu Oyiza Fusat, ta sanya wa hannu, kwamishinan 'yan sandan ya ce an tura tawagar haɗin gwiwa da ta ƙunshi jami'an 'yan sanda, sojojin ruwa, ƙungiyar sintiri ta Vigilant Group of Nigeria da jami'an Kogi State Vigilance Service zuwa yankin. 'Yan sandan sun ƙara da cewa an gano gawawwaki biyu na maza a wurare daban-daban a cikin al'ummar Ishi, yayin da aka garzaya da wani mutum da ya samu raunin harbin bindiga ƙirar pump action zuwa babban asibitin Ida domin kula da lafiyarsa. Sanarwar ta kuma bayyana cewa an ƙwato harsasai guda 57 da aka harba daga wurin da lamarin ya faru. Rundunar 'yan sanda ta ce har yanzu jami'an tsaro na ci gaba da sanya ido a yankin tare da ƙara tsaurara matakan tsaro domin hana rikicin yaɗuwa zuwa sauran al'ummomin da ke maƙwabtaka. Rundunar ta buƙaci mazauna yankin su kwantar da hankula, su guji yaɗa bayanan da ba a tabbatar da su ba, tare da baiwa jami'an tsaro sahihan bayanai domin ɗaukar matakin gaggawa. Sayyida Khadija Hussaini Dukku daga.